Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 6. Duhun dare ya mamaye illahirin jejin, ba ka jiyo komi sai kukan tsuntsaye da na ƙwari. Wani irin sanyi ake musu wanda ko magana ka yi a sirrace, bakinka sai ya fitar da hayaƙi tsabar sanyi. Wuri ɗaya suka dunƙule domin haka ne kaɗai zai rage musu tsabar sanyin da suke ji. A zaune bacci ya yi awon gaba da su. Iska wurin ce ta canza, komi ya koma tafiya a hankali, wasu irin halittu masu siffar biri. Dan dai bambancin su da biri shi hannunsu biyu sai ƙafafuwa, su kuma hannayensu sun fi uku, kowannensu yana da hannuwa sama da guda huɗu a cikin shi. Kafin a ɗauki wani lokaci waɗannan halittu ci gaba da ɓullowa suka yi ta kowace kusurwa na jejin, tare da yi masu Munahil da ke ta sharar bacci tare da sanin abin da ke faruwa ba ƙawanya. Tsabar firgici bawan ja da baya ya riƙa yi yana neman hanyar da zai bi domin tsira da rayuwar shi. Amma abin da mamaki ji yake tamkar an saka wuƙar an nannaɗa mishi illahirin jikin shi, ya kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne. Kafin ya ankara an sure shi an yi jifa da shi ya bugi wata bishiya yana faɗowa ƙasa. Wuyan shi ya lauye ko motsawa bai yi ba, rai yayi halin shi. Lariya kuwa cike da farin ciki ta dawo gida ba tare da faɗawa masu gadin. Lariya kuwa cike da farin ciki ta dawo gida ba tare da masu gadin gidan fadawa ba sun ganta. Komawa ta yi ta kwanta cike da farin ciki don tana da tabbacin izuwa yanzu Samu ta baƙunci lahira. Ɗanladi kuwa ya rage mata ta mallake. Asubar fari Lariya ta fasa ihun da ya saka Ɗanladi farkawa daga baccin da yake. Lafiya? Me ya faru, ko wani ya mutu? Ɗanladi ya shiga jefa mata tambayoyi a matuƙar firgice. Samu, Samu. Ta faɗa tana kukan munafurci. Ki natsu ki yi mini bayani me ya faru da Samu. Na yi mafarkin an sace Samu an kashe ta. Ai bai bari ta ƙarasa maganar ba ya fice a rikice. Shu'umin murmushi ta saki don a yanzu ta san an nemi Samu an rasa. Ɗanladi kuwa kai tsaye ɗakin mahaifiyar shi ya nufa. Samu ya gani a hannunta tana bata madarar shanu. Wani gauran numfashi ya sauke tare da zamewa ƙasa ya yi zaman ‘yan bori. Lafiya na ganka a birkice haka? Mahaifiyar shi ta jefa masa tambaya. Lafiya ce Lariya ce ta yi mafarkin an sace Samu an kashe ta. Shi ne ma duk ya rikita ni. Na zo don duba ta ko gaskiya ne. Ruwa ya shiga lamuranku, babu abin da ya faru da Samu amman amsar da ta jefa mai kenan. Sannan kuma ka anshe ta ka je ka kai mata ita ta ganta hankalinta ya kwanta. Gaskiya Ɗanladi ka yi dacen mata. Miƙa mashi Samu ta yi wadda a lokacin ne take barcinta, wato gari ya waye. Ganin shi ɗauke da Samu sai da gabanta ya yi wata mummunar faɗuwa domin ba ta raba ɗayan biyu, ko dai gawar Samu ce ya kawo mata ko kuwa bata mutu ba tana cikin wannan mawuyacin hali, amma in ta mutu ai za ta ga fuskan Ɗanlami cikin mummunan yanayi. Bata sake tsinkayar da lamarin yarinyar ba sai ta ga an miƙo mata ita. Lariya, mafarkin da kika yi, Samu na nan cikin ƙoshin lafiya. Hannunta na kyarma ta amsa tana murmushin yaƙe ta saki. Duk da kallo ɗaya za ka yi mata ka fuskanci ba ta cikin natsuwarta. Ruwa ta taimake mu ya tsare mana marainiya. Samu ta faɗa bakinta na Lariya ta faɗa bakinta na rawa. Kwatanta irin tashin hankalin da Lariya take ciki baya misaltuwa. Ina bawanta da ma yaudarar ta yayi bai kashe Samu ba. Hankalinta bai sake jagwalgwalewa ba sai ta ji an samu gawar mutum. Cikin sauri kowa ya hallara, gawar wanda Lariya ta gani ce ta haddasa ma ganin ta ɗaukewa a wurin wucin gadi. Cikin ta ne wata iriyar yatsinawa ba shiri ta rufe idanuwanta cike da fargabar wannan al'amarin. Sankira ne ya fara kora jawabi kamar haka. Ya ku jama'ar wannan gari, ruwa ya albarkace ku. Kamar yadda idanuwanku suka gane muku, wannan gawar mutum ce aka gani bayan gari ba tare da sanin wanda ya kashe ba. An kashe babban boka, an kashe bawa, rayuka biyu sun salwanta ba tare da sanin wanda ke mana wannan aika-aika ba.
Mai martaba ya ba da umarni duk wanda ya gano wanda ke da hannu a cikin wannan al'amarin za a ba shi wata kyauta mai tsoka. Wuri ya kacame da surutu, mutane kowa da abin da yake furtawa akan wannan al'amari. Wasu sun fara zargin Samu na da hannu a cikin lamarin, inda wasu ke ƙaryata haka. Jikin Lariya ya yi sanyi, ɓangare ɗaya tsoro ya cika zuciyarta. Jin babu wani yunƙuri da Lariya ta yi ya saka Laraba ta tunkare ta da maganar kawar da Samu daga doron ƙasa. Ganin ta samu abokiyar aiki ya saka suka bari sai Samu ta fara girma su raba ta da duniyar. Mahaifiyar Ɗanladi ba ta da masaniyar abin da ke faruwa domin ba ta san cewar abokiyar zamanta ta haɗa kai da matar ɗanta ba. A haka rayuwa ta ci gaba da gudana, abubuwa da dama sun faru, ciki kuma har da fara tafiyar Samu tana da watanni 8. Nan fa aka shiga surutai domin har yanzu wasu ba su yarda da Samu ba. Samu na da shekara 12 dan al'amura suka fara canza salo. Ayya, sorry. Samu na da shekara 2 na al'amura suka fara canza salo. A ƙa'idar wannan gari ba a barin yara suna wasa da ruwa domin hakan kamar cin mutunci ne ga abin bautarsu. Samu kuwa tun tasowarta duk wani ruwa da ke cikin gidan ita ce wadda take ɓata shi. Wurin wasan ruwa tun lamarin bai damun Ɗanlami yana ɓoyewa har abu ya bayyana, sarki ya yi fushi da lamarin Samu. Abu kamar wasa haka Samu ke ɓare ruwa da gangan ya malale ƙasa. Mutanen gari sun shiga ruɗu da wannan baƙar al'ada da jikanyar sarki da ƙyar da neman asirrai wurin manyan bokayen gari aka samu ta rage ɓannatar da ruwa. Da sun san taimakon da ke cikin zubar da ruwa da take yi, da kuwa sun san me zai biyo baya da ko da wasa ba za su hana ta zubar da ruwa ba. Sai ya kasance duk ranar da Samu bata zubar da ruwa ba, sai an samu gida ɗaya ya ƙone ƙurmus, babu gaira babu dalili, sai dai a ga wuta ta kama shi. Wannan bala'i da ake ciki ya tayar da hankalin duk wani mai rai da ke cikin wannan gari, musamman sarki. Ya saka an yi duk wani bincike amma ba a ga komi ba. Sun kai kukan su wurin ruwa amma shiru, babu abin da aka fara sai ma gobarar ta ɓullo da wani sabon salo. Sai dare ya raba gobara za ta tashi ta cinye duk abin da ke cikin gida har ma da mutanen da ke ciki. Ana ji ana gani babu yanda za a yi. Ɗanladi shine mutum na farko da ya fara lura da cewa duk ranar da aka hana Samu ɓarnar ruwa sai an samu gobara. Hankalin shi ya yi mummunan tashi amma bai yi gigin sanar da mutane ba. Samu ce ta nufi ɗakin Lariya tana neman ruwa. Tana zuwa ta iske bayi sun cika tulun da ruwa. Bata ɓata lokaci ba ta tsunduma hannayenta cikin ruwa tana ƙyalƙyala dariya. Cikin barci Lariya ta ji Samu na mata ɓannar ruwa. A zuciya ta miƙe tare da danna ashar. Ba Samu kike ba, ba Samu kike da suna ba, ko ba Samu kike da suna ba, ko rashi kike yau sai jikinki ya gaya miki. Fisgo ta yi tare da daɗa mata ƙulli a baya, ta bankaɗa ta waje. Da Lariya ta san me zai biyo baya da ko da wasa ba za ta fara hana Samu wasan ruwa ba har ma ta kai da dukanta ba. Kafin Lariya ta yi wani yunƙuri tuni ɗakin ta ya kama da wuta ta fara kururuwa. Za'im kuwa yana jin ta ta biyo ta bayan shi amma bai juya ba balle ya kalle ta, dan a rayuwar shi ya tsani mace mai tsiwa. Sun kwashe aƙalla daƙiƙa ɗaya suna tafiya kafin su iso wurin da ruwa ke gudana. Sallah suka yi tare da cigaba da tafiya. Ba za ki daina bin bayana ba? Shiru ta yi tamkar bata ji abin da ya ce ba, don ta san in dai ta yi kuskuren rabuwa da shi cikin jejin nan kashinta ya bushe. Bai bi ta kanta ba, ya miƙe ya ci gaba da tafiya. Tamkar kurame, babu wanda ya tamka ma ɗan uwan shi. Har suka iso wani wuri mai yawan busasshen ciyayi, itatuwan wurin kamar an yi gobara duk sun ƙone sun yi baƙi ƙirin. Ba Zoha kaɗai ba, hatta Za'im sai da gaban shi ya faɗi da ya tozali da yanayin wurin. Tamkar masu laifi haka suka riƙa tafiya sanda a wannan wuri da ke da kai itace ko ganye haka zaka ji wurin ya da ka taka icce ko ganye sai ka ji wurin ya amsa. Jin ƙarar wani abu a bayansu ya saka su juyawa, amma da mamaki sai suka ga babu kowa. Zoha ta tsorata da yanayin wurin domin ko a horror film in dai kaga irin wurin nan babu alkhairi a tattare da shi. Suna cikin tafiya sai ji suka yi ƙasar wurin ta fara motsi, kafin su yi ƙoƙarin guduwar ƙasar ta yi ƙasa da su.
Ihu Lariya ta riƙa zabgawa tana ƙoƙarin fita, amma ina, ta kasa fita ko da bakin ƙofa ne, domin ji take tamkar an nannaɗe mata illahirin jikinta. Abinka da gidan masarauta, bayi da sauran hadiman gida ne aka samu wanda ya yi ƙunar baƙin wake ya afka rumbun ya fito da Lariya da ƙafafuwanta suka fara ƙonewa. Labari ya isa ga su Ɗanladi da ma duk jama'ar da ke cikin fadar cewa gobara ta kama a cikin gida. Tun da Ɗanladi ya samu labarin, hankalin shi ya yi ƙololuwar tashi, don jikin shi ya bashi tabbas akwai abin da aka yi ma Samu. Ko da ya shigo gidan, ɓangaren Lariya ya ƙone ƙurmus, ba a fitar da komai ba a ciki sai ƙafarta da ta fara toyewa. A dole sai dai Lariya ta koma ɗakin Lauye, abokiyar zaman maman Ɗanladi, saboda dole sai an gyara ɗakin. Ɗanladi kuwa bayan komai ya lafa, kamo hannun Samu yayi suka yi nesa da mutane, zaunar da ita yi cikin hikima ya tambaye ta. Wa ya ƙona ɗakin mamanki? Wasa take da hannunta, amma duk da haka sai ji yayi ta fara magana. Ɗakin mamana bai ƙone ba. Baba, duba can ka gani, ɗakin Lariya ne ya ƙone. Jin abin da ta faɗa sai da gaban shi ya mummunar faɗuwa. Kenan har ta yi wayon gane ɗakin mahaifiyarta, bayan shi ko da wasa bai taɓa yi mata maganar mahaifiyarta ba. Su suka ƙona shi, ita ma Lariya arziki ta ci da yanzu, ita ma Lariya arzikinka ta ci da yanzu ta jima da ƙonewa. Yanzu kam jin abin da ƙanƙanuwar yarinya ta faɗa sai da ya zabura, domin tunani yake anya ba karanta mata ake yi ba. Ganin in ya sake tambayar ta za ta iya jagula mishi lissafi ya saka shi yin shiru tare da mayar da ita wurin mahaifiyar shi. A cikin kwanaki ƙalilan aka gyara lambun Lariya, inda a ɗan zaman da suka yi da Laure sun ƙulla abubuwa da dama da za su aiwatar a kan Samu, saboda Laure ta tsani duk wani abu da ya shafi Ɗanladi sakamakon fifita shi da aka yi a kan ɗiyarta Maryuda, saboda Ɗanladi ne mai martaba ya aurar da ɗiyan shi ga wanda ba ta so, inda shi Ɗanladi aka bar shi ya auri wadda yake so, wadda ta kasance ba a san asalinta ba. Samu kuwa halinta ne bata fita ta yi wasa cikin yara, ba ta fita ta yi wasa cikin yara, don ba kowa take yi wa magana ba. Halinta ne da wuya ta yi magana sai in tana wurin babanta ko kuma kakarta. A al'adar garin duk shekara ana zuwa wurin babban wuri da aka keɓe domin bauta. A ranar duk wasu yara ana zuwa da su sai a bar su a gefe don su riƙa gani tun suna ƙananu yadda abin zai shiga zuciyarsu. Samu na da shekara 7, wannan rana ta zo, don haka hatta ahalin sarki duk sun tafi wurin ruwa domin kai kokensu. Samu ce cikin yara sa'anninta tare da wata yarinya ɗiyar babban hadimin mahaifinta mai suna Jummala. Zaune suke gefen yara suna wasa da Jummala, domin Samu tun tashinta abin da ba su sani ba, ba ta bauta ma ruwa. Wata hatsabibiyar yarinya ce ta ɓangata Samu har sai ta kai ƙasa. Da sauri Jummala ta tayar da ita tana mata sannu. Amma Asibi, baki kyauta ba. Ki daina zalunci domin a gaban abin bauta muke. Ke Jummala, yi min shiru domin ba da ke aka bangaje ba. Da har ‘'yar sayanni na iya bauta kawai. Jummala na ƙarasa maganar ta fice ta bar gurin. Ga mamakin Jummala sai gani ta yi Samu ta yi dariya. Ki yi haƙuri Samu, haka Asibi take, ko cikin yara ba ta jin magana. Samu dai bata tanka ba domin har yanzu dariya take kamar zararriya. Haka aka gama gabatar da bauta, kowa ya koma gidan shi. Dare mahutar bawa, yayin da kowa ke barci domin samun ma kanshi hutu har da lafiyar jikin shi. Cikin barci Asibi ta ji ana kiran sunanta. Abinka da yaranta sai miƙewa ta fito tsakar gida suna ta neman inda ake kiranta. Iska ya fara kaɗawa a hankali sai ji ta yi an tuntsire da dariya cikin muryoyi kala-kala ana kiran sunanta. A gigice gigicewa ta yi ta ɗaki, wani dogon hannu ne ya fusgo ta ta faɗi ƙasa. Wasu halittu suka riƙa ɓullowa ta lungu da saƙo na gidan suka yi kanta. Kafin ta ankara halittun masu kama da ƙadangaru sun baibaye ta suna dariya. Ihu Asibi ke ƙwalawa ko za a samu wanda zai ji ta, amma ina, babu wanda ke jin ta har suka gama zuƙe mata jinin jikinta rai yayi halin shi. Iyayen Asibi ba su farka daga bacci ba sai da asuba.
Farka da suka yi abin da ya faru bai san da gari ya waye suka taras da gawar 'yarsa a ƙasa. Gari ya rikice da mutuwar asibiti. Hankulan mutane sun sake tashi fiye da lokacin baya. Hankalin Ɗanlami bai kwanta ba, don haka kawai ya ji mutuwar na da nasaba da Samu. Lalai da Laraba a yau ne suka shirya zuwa gurin ƙasurgumin boka da suka samu labarin shi nan gaba kaɗan da garinsu. Zazzaune suke gaban shi tun kafin su bayyana abin da ya kawo su ya tara numfashinsu ya sanar da su abin da ke tafe da su. Bilhaƙƙi za mu yi muku aiki, amma akwai haɗari domin aikin akwai wahala. Wannan abin za ku ba ta ci, da zaran ta ci sai dai wata ba ita ba. Ya ƙarasa maganar tare da miƙa musu wani ƙullin magani. Cike da farin ciki suka dawo gida. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ne.